Gwamna mai ci, sitting gwamna zaɓaɓɓe, bai da kwamishina guda ɗaya ɗan amana, ɗan amutunsa, wanda zai iya rufe ƙofa da shi ya yi zance, zancen bai fita ba. Gwamna za a yi kantomomi a jihar Kano, aka harba shi ya tafi Saudiya, yayi ya gama, baya nan aka fito da ƙarin kantomomin nan, bai da kantoma guda ɗaya ɗan amutu nasa na amanarsa, ba a bashi ba. Ke duk mutanen da suke Kano, Kwankwaso ya fi kowa tunani. Yanzu ina zuwa, a ilimi na boko, Kwankwaso ne ƙololuwa ƙarshen ilimin boko a Kano wanda babu wanda ya fi shi. Ni ba na goyon bayan ya butulcewa mai gidansa, amma ya zaunar da mai gidansa ya gaya masa gaskiyar al'amarin abin da yake faruwa. In ba haka ba, Abba zai mutuwar tsohon kwando. Da yake tafe da ni kusan wani abu ne wanda yanzu yake ɗaukan hankalin mutane game da maganar wata ƙungiya da ta bujuro na Abba ya tsaya da ƙafarka, Abba tsaya da ƙafarka. Ita wannan ƙungiya tana da kyakkyawan manufofi, kuma ƙoƙarinta na a taimaki al'ummar jihar Kano a fitar da su daga cikin ƙangi na bauta, shi yasa aka kafa wannan ƙungiya. Amma matsalar ita ce ƙalubalen da ƙungiyar kuma take fuskanta, wadda suke kira ya tsaya da ƙafar tasa bai ma da ƙafofin da zai tsaya ɗin. Dalilan da yasa ba bai da ƙafofin da zai tsaya ɗin, in ka kula a tarihin dimokuraɗiyya da ake yi a Najeriya, ina jin tun jamhuriya ta farko ba a samu mutumin da aka yi masa ɗaurin deman minti, aka ɗaure ƙasa aka ɗaure sama irin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba. Ba wani dalili da zai iya bayyana wanda kake ganin cewa akwai wata yiwuwa da Abba zai iya tsayawa da ƙafarsa. Akwai misalai da yawa da za su hana Abba ya tsaya da ƙafarsa.
To amma ana ganin cewar tunda gwamnatin tana tafiya yanda ake so, wai ina maganar cewar ya tsaya da ƙafarsa?
Maganar fa Maganar fa ka kirawo wai gwamnati tana tafiya tana abin da ake so bai taso ba.
za a raba tsakanin su.
Yanzu bari in baka wani misali. Gwamna, sitting gwamna zaɓaɓɓe wanda al'ummar jihar Kano suka sa hannunsu mai albarka suka zaɓe shi da ƙuri'a kusan miliyan 1 da ɗoriya ko da rabi ma, ya zama gwamnan jihar Kano. A ce a kwamishina da ake da su a jihar Kano guda 20 da ɗoriya, gwamna mai ci, sitting gwamna zaɓaɓɓe, bai da kwamishina guda ɗaya ɗan amana, ɗan amutunsa, wanda zai iya rufe ƙofa da shi ya yi zance, zancen bai fita ba. Ko idan wani dalili ya sa gwamna ya yi gabas, zai yi gabas ɗin ya ƙi juyowa daga bin gwamna wannan gabas ɗin da aka yi. Babu wayannan a cikin advisor, babu wannan a cikin directors, babu wannan a cikin MDs, babu wannan a cikin duk wani parastatals na gwamnati. Misali, ɗauki 'yan majalisun jiha, gwamna ko ɗan majalisar local government ɗinsa bai da tabbaci cewa yau idan sun yi magana nasa ne, mallakinsa ne, maganan nan an yi ta an gama, babu wanda zai ƙara ji. A cikin 'yan majalisun tarayya babu, ballantana a sanata. A yanzu a zaman da ake ciki, a ce gwamna za a yi kantomomi a jihar Kano, aka harba shi ya tafi Saudiya, yayi ya gama, baya nan aka fito da ƙarin kantomomin nan, bai da kantoma guda ɗaya ɗan amutu nasa na amanarsa, ba a bashi ba. Sannan yanzu da aka zo fitar da shugabannin ƙananan hukumomi 44, ka ji fa, local government 44, a ce gwamna ko local government ɗinsa, ni da kai mai sauraro mun yadda wanda aka fitar a matsayin ciyaman a local government ɗin Gwale ba na gwamna ba ne. Haka mataimaka guda 44, haka kansiloli 484, haka waɗannan sakatarorin local government guda 44, ba wani sakatare da kai da ni mai sauraro mun yadda mun gamsu wannan ɗan amanar gwamna ne. Idan gwamna ya yi gabas, shi ma zai yi gabas ya bi gwamna kuma ba zai dawo ba.
Ana ganin tunda Kwankwaso shine jagora, watakila duk abubuwan da ke faruwa idan ya haska, yana hasko abin da watakila tafiyar za ta kyan.
Da Allah, tambayar da nake so na yi, shin duk Kano babu mai tunani in ba na Kwankwaso ba? A ce duk mutanen da suke Kano, Kwankwaso ya fi kowa tunani. Yanzu ina zuwa, a ilimi na boko, Kwankwaso ne ƙololuwa ƙarshen ilimin boko a Kano wanda babu wanda ya fi shi. A ilimi na addini, Kwankwaso ne ƙarshe a ilimin addini. A tunani, duk mutanen da Allah ya azurta su da Kano, Allah ya azurta Kano da su, babu wanda ya kai Kwankwaso tunanin abin da ya kamata a siyasar. In ka ɗauko tarihin siyasa, kafin Kwankwaso ba a samu mutanen da suka gabaci Kwankwaso ba. A suna ba a samu mutanen da suka fi Kwankwaso suna a siyasance ba. A Kano fa an yi irin su Malam Aminu Kano, an yi su Abubakar Rimi, duk a Kano Allah ya yi su. Shin tunanin waɗannan mutanen ba tunani ba ne a lokacin a baya? Ba su ɗora gwamnoni ba, ba su tsayar an zaɓa ba, sun yi wa gwamnonin su irin wannan ɗaurin tankilar da Kwankwaso iwa wannan gwamnan da aka kawo aka ɗora. Magana ake ta gaskiya, zance ne ya fito na gaskiya a tsarin da ake tafiya.
Gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi kaɗai ne gwamna da in ka gan shi zaka ga alamar cewa babu nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi a tattare da shi, saɓanin sauran gwamnoni. Ɗauki Zamfara, ɗauki Katsina, ɗauki Sokoto, ɗauki Kaduna, ɗauki Jigawa. Duk in ka kalle su, gwamnoni ne wanda suka tsaya tsayin daka don yin abin da ya kamata, kuma suke yi wa al'umma abin da ya kamata. Kwana-kwanan nan ga Rivers, kalli abin da gwamnan Rivers ya yi, ya tsaya tsayin daka ya kwata ma kansa 'yanci. Abin da mutane suka gabace ni suka faɗa a irin wannan shafin naku mai albarka shine ranar da Allah zai tsaye da Abba da Kwankwaso a gabansa yi musu tambayoyi, ba Kwankwaso zai tsayar a matsayin an zaɓe shi a gwamna a 2023 zuwa 2027 ba, Abba za a tambaya. Duk nau'in laifuffukan da aka yi a gwamnatin Abba a 2023 zuwa 2027, laifin nan akan Abba yake, ba akan Kwankwaso yake ba. Saboda haka maganar da ake shine, ni abin da na kalla, wallahi ba a yi wa Abba Kabiru Yusuf adalci a wannan tsarin ba, domin duk duniya ta yadda, wanda ya fahimci Abba irina ya fahimci cewa Abba mutumin kirki ne, Abba kuma na da nagarta. Amma problem ɗin bakar tukunya ce ta fitar da farin tuwo. Farin tuwon kuma aka zo aka yaba masa wata irin miyar da bai kamata ya zama wannan miyar ba. Amma ya za a ce gwamna ka zo ka tara masa abokan aikin da babu nasa ƙwaya ɗaya wanda zai iya sirri da shi don ya ji daɗi, ya fitar da abin da yake cikin zuciyarsa, ya gaya mar, ya bashi shawarwarin da ya kamata?
Amma
In an yi magana sai a ce an yi butulci.
Wasu na ganin cewar wannan kiraye-kiraye da ake na cewar Abba ya tsaya da kafarsa kamar ingiza mai kan turo ake masa, zai iya samun tuntuɓe a shekarar 2027.
To waye ya san me zai faru a shekarar 2027 din? Wani irin kuma tuttuɓe? Irin wannan tuttuɓen irin wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne yanzu, wannan biyayyar da Abba yake yi wa Kwankwaso, da irin ta Ganduje i, kana jin yanzu Kano za ta rabauta da wa'annan abubuwan da ta rabauta da shi? Tun farkon zuwan Abba da kuskure aka fara, har yanzu da aka je tsakiya da kuskure ake yi, in ta ɗauro a tafiya ƙarshen ma da kuskure. Domin kar ka manta, shi da bakinsa ya fito ya ce baya iya bacci saboda damuwa da halin da ya tsinci kansa a ciki. Idan an baiwa babba amana ya ci, ƙarami amana ya ci, an ma rasa wa za a baiwa amanar ma wanda zai ɗauke ta ya riƙe mar amanar yadda ya kamata. Wannan wace irin gwamnati ce, kuma wani irin tsari ake tafiya a kansa? Wannan tsarin, jama'ar jihar Kano su fito su yi wa wannan bawan Allah addu'a ya fita daga cikin wannan ɗaurin tankilar da yake cikin ta, domin in bai fita daga cikin wannan ɗaurin tankilar ba, da yawa mutane ba za su samu abin da suke so ba. Yanzu in ka ɗauka shekara 2 da ta wuce, gwamnoni da yawa sun buɗe ayyukan da a Kano har yanzu ba a gabatar da irin wa'annan ayyukan ba. Me yake faruwa? Haka kawai mutum ɗaya ya zo ana jagorantar mutum miliyan 22, a ce babu zance sai na mutum ɗaya, babu shawara sai ta mutum ɗaya, babu umarni sai na mutum ɗaya. Duk irin mutanen da Allah ya azurta Kano da su, 'yan boko, mahaddata Ƙur'ani, malaman soro, malaman hadisi, duk wani abin da ka sani a Kano, attajirai a Kano ake da attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka. Amma a ce a yau zuwa yanzu a Kano babu shawara sai ta wannan bawan Allah shi kaɗai, shi ya iya shawara in ba tasa bace ba. Shawara ko zance na na ƙarshe shine ina bai mai girma gwamna shawara. Ni ba na goyon bayan ya butulcewa mai gidansa, amma ya zaunar da mai gidansa ya gaya masa gaskiyar al'amarin abin da yake faruwa. In ba haka ba, Abba zai mutuwar tsohon kwando. Wallahi ya mutu ta ƙasa a siyasance, ba amma san ya mutu ba sai an zo an ɗaga shi za a mutu ta ƙasa a siyasance, ba amma san ya mutu ba sai an zo an ɗaga shi za a ga kayan cikin abin da yake cikin kwandon ya fito ya zube.